Kun da ke da.
Eh.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Kowa lafiya dai ko?
Lafiya su kalau.
Na mamanki.
Lafiya.
Zaɓina dai shi ne burina.
Yawwa, 'yar gidan hajiya, 'yar gidan hajiya. Na ce yau ba za a kai ta gida ba ne?
A'a.
To.
Ka je ka gaya mata ta hau na pep, ina nufin a daidaita.
A ba 'yar gidan hajiya. 'Yar gidan hajiya ai sai a ji kunya. Ai ba sabon ki ba ne. Ya kamata in ɗauke ta a mota in kai ta gida. Eh.
Ai kunya a cikinta nake. Ni dai na gaya maka, ka je ka gaya mata ta je ta hau a daidaita ta tafi gida.
Ita kunyar?
Eh.
To Nuratu 'yar gidan hajiya, yanzu zan mata magana ta fito ta je ta hau Keke NAPEP.
Ya kamata.
Bari a je a mata magana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ai Nuratu ce take kira.
To.
Wai ta je?
Eh.
To hajiya.
To.
Mun tafi sai
To shikenan, ki gaida gida.
Yau.
Gaida mamanki.
Eh, bari in taka musu hajiya.
To ba matsala. Tukur aje. Nuratu! Nuratu!
Na'am.
Ke, wai me haka ne? Jiya kina ta farin ciki kina murna, yau kuma gaba ɗaya na ga duk kin canza, wai me ya kawo wannan ne?
Wallahi hajiya, Umar ne na jiyan taho da shi ya gaida ke, kuma shi ne yake zuwa, shi sa kawai raina ya ɓaci.
Umar kuma? To dama kina nufin ba Siraj kike magana ba ne ni akai?
Ai daman maganan Umar nake miki tuntuni, na ce miki zan kawo shi.
To ai ni tunani na ce nake Siraj ne, tunda na ga gashi Alhaji Hamisu ya zo, kuma dama kin ga ko magana auren ce gurin shi za a je. Ai shine nake magana, tunda kin san shi Siraj fa dama tun kafin baban ki ya rasu, tun kuna ƙananu, ya riga yayi alƙawarin haɗa ku aure da ke da shi.
To ai wannan maganan da kike faɗi, ni kuma gaskiya magana yanzu nake gaya miki.
Da. To ni ai magana da ɗin na sani, ni ban san ta yanzu ba. Dan ko ta yanzu ni ba za a yi ta da ni ba.
Zaɓina dai shi ne burina.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa nake? A a a.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ba gajiya, zauna mana. Kamar ko kin san akan gwiwa nake da son in ga wata a cikin ku dama. Dama ina ta neman wadda za ta zo a cikin ƙawayenta guda ɗaya in tambaye ta wani abu. Saboda na rasa kan Nuratu, na rasa ganewa shige da ficen da kuke ta yi. So nake in tambaye ki gaya min wai waye Nuratu take so za ta aura ne, saboda ita bata gaya min ba, kuma ba ku fito kun gaya min ba.
Hajiya, zan gaya miki, amma dan Allah kar ki gaya mata. Ko da za ki gaya mata, ki bari he kamar bayan sati ɗaya haka.
Ina jin ki, waye?
Wani shushe na take so. Shushe na.
Shushena.
Shushe na.
Me wankin takalmi?
Shi dai.
Amma tsakani da Allah in zaman gaskiya kuke da ita, ku kasa gaya mata magana ta ji?
To Hajiya, ita ta ce mana duk wadda ta kawo ta ce tana so, shi za ki bata, saboda ta dogara da ke.
To haka ne, da abin da take amfani da shi kenan, maganar da take tunani kenan. Shi yasa ta je ta ɗauko shusha yana, saboda na ce duk wanda ta kawo zan mata auren soyayya, sai ta ɗauko mana mai wankin takalmi kuma.
Zaɓina dai shi ne burina.
Ba komai, na gode, ba za ta taɓa sanin kuma ke kika gaya min ba. Karki.
Zaɓina dai shi ne burina. Zaɓina, ku bar mini zaɓina.
Yar hajiya, yar hajiya.
Zaɓina dai shi ne burina.
Nuratu yar gidan hajiya.
Ina jin ka. Faɗi ko kai waje.
Aba. Ai sai ki amshi sallama da na miki tukunna ko? Ai ban san ki da haka ba.
Wa alaikum salam. Yi waje.
A'a, Nuratu yar gidan hajiya, ni fa na zo ne miki maganin cutar da take damun ki. Zuwa zan yi in ɗauko miki wanda kike so duk a inda yake in kawo miki shi har gida. Har cikin gida.
Da kuwa Allah ne kaɗai san irin kyautan da zan maka. Kar ka ɓata lokaci, dan har gurin mun je da kai karɓo takalmin hajiya.
Wai kina nufin shi ne?
Shi ne mana.
Da magana ne?
To shikenan Hajiya, ni zan je.
Sai ka dawo.
Eh, a sai yanzu yanzu na zan dawo kuwa.
Zaɓina, ku bar mini zaɓina. Zaɓina dai shi ne burina.
Sanda zuwa Alhaji Hamisu.
Zan ki daɗe.
Yawwa.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya kalau wallahi.
Madalla. To dama dai a gurguje maganar nan da muka yi ta yarinyar nan ne da baya.
Eh.
To na ce bari in zo in ji a ina aka tsaya.
Allah sarki, gaskiya ne. Amma da Allah Alhaji Hamisu, ina so a ɗan ƙara min kwana 2.
To ba matsala. Zan iya baki ko da wata guda ne, ba matsala. Abu namu ne na gida. Ko?
Gaskiya ne.
Yawwa.
Haka ne wallahi. To na gode, madalla. Allah saka da alheri.
Madalla.
Yawwa.
To na sai na zo din.
To gaida gida. To na gode. Yawwa.
A Siraju, maganar auren Nuratu, na ga maganar nan aji ta za a yi babu ita.
Baba, saboda me?
Eh to daga gidan Hajiya nake, mun yi magana da ita in bata kwana 2 akan maganar, to har wata 2 na bata, amma na fuskanci kamar ba wani abu take shirin yi akai.
To kuma babu bata gaya maka wani dalili ba?
Eh, dalilin ya wuce kawai ita ma so take ɗora yarta akan halin da take kai, shine shirin ta kawai. Wannan fa ba wai aiko na akai ba, umarni nake baka na janyewar. Ko kuwa akwai matsala ne?
A babu.
To ana ga baka dariya ne. Ƙarfin hali. Ba dai wani abu ai ko?
Kwali ne.
Abokina, ya mai labari?
Kamar me fa?
Akan yarinyar mun nan ma Hajiya.
Oki, kan Hajiya, Allah sarki. Wallahi kaga abokina, jira nake ta zo, na ga wani babur. So nake ta bani kuɗi wallahi in sai ba mashin ɗin nan.
Kai da zaka ce ta siya maka sabo, menene kuma zaka ringa tunanin tsoho?
Kaga kai ba za ka gane ba. Ina laifin ta siya mun koda tsoho ne. Sabon mashin yanzu in ce ta siya mun, barin gaya maka. Idan ka samu inuwa ka laɓi kana ɗan ya fita, to kar ka yadda ka zaki, saboda ba a cin dare ɗaya kumburin ciki. Matsalan mu kenan.
Gaskiya ne. To a gaskiya fa ya kamata ka bi a hankali. Kada a yawan bawan bakanin karatun ɗan kama.
Ka gane kenan, ai gwamma in bi ta hankali in yafaci abin da zan ya fita, in ma ta yarbar da ni dai na ya fita.
To amma ai kai matsalar ka idan ka samu baka nema na wallahi.
To sai ka yi kuma ai.
Sai ka tafi ƙauye.
Sai ka yi.
To ni zan wuce, yaya za a yi?
To shikenan, sai da yamma dai.
Wallahi da na zo da takalmi na ai da ka dan wanke mani.
Bati kenan.
Ha to ai kai aboki na ne fa. To kuma in baka yi mana ba to wa za ka yi wa?
To shi sa ga mu ai abun nan je ka daɗe.
Kai matsala ta da kai ne wallahi Allah kana da matsala.
Idan je bai kwali.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a kai.
Me ya haka ka ce an jefo?
Sai ka ce wani tsuntsu to da tashi za ka yi?
Mafarki nake hadda kai a ciki. Kuma sai ga ka a kaina, lafiya kuwa?
To mafarkinka ya zamo gaskiya.
Kamar ya?
Ha! Ina ka shiga? Arziki yana ta bunka, kana ta faman gudu. Me haka? To ga mota nan Hajiya ce ta taso ni. Nuratu ta ce yanzu in ɗauke ka maza maza in kai ka can gida.
Kai da Allah dakata da Allah. Anya wannan ba 'yar bariki bace take so ta yi awon gaba da ni. Wani irin kai ni gida, me zan mata?
Ya kake wannan maganar? To ina ɗaya daga cikin manyan direbobin gidan nan. Kuma idan na kai ka Hajiya Nuratu idan ta ganka, idan da ka san alherin da za ta mun, wallahi ba za ka ƙi ba. Allah wallahi. Ai ka gama shan kwana. Ka gama yin arziki, ni yanzu ƙanshin maka ma nake ji. Don haka ka tashi mu tafi yanzu yanzu nan, in dai ba so kake kamun bakin ciki ba.
To kaga shikenan, bari in shirya kayana sai mu tafi. Bari in shirya. Gashi yanzu zan shirya su.
Kai hanzarta, kai hanzarta. Ni in banda kai ma ana bar kayan nan anan kenan har abada. Wallahi. Ka kira hadimi kamar mai kayan nan da Allah ya ci gaba da mu'amala da kayan nan. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Hajiya.
A'a.
Sannun ku.
Dan tukuro, dan tukuro.
Hajjaji.
Tukur tukurkuri tsohon
A ƙasa za ka zauna.
Sannan Hajiya.
Kar ka zauna a kan kujerar da
Ina wuni Hajiya?
Lafiya.
Ina gajiya?
Tukur.
Kuna
Hajiya.
Dan uwanka ne ya zo daga gida gaishe ka?
Hajiya, ai Luratu za ta yi miki bayani.
Oh, to shikenan. Ba matsala.
Yawwa, iskan nan ce ta tayi gefe da ta wannan ɗaya gefen nan ita ce ta ɗan abin nan. Ba iska. Damuna baki mugunta ya hajiya. Yawwa. A'a. Nuratu ɗan gidan hajiya, damuna baki mugunta, a je a saka iska kenan. Nuratu, Nuratu. Allah ya ƙara tsayin kwana. Yawwa hajiya, a tashi lafiya. Nuratu, Nuratu.
Waye wannan daga ina kuma? Ko maganar direban na har yanzu bata wuce ba da kace a nemo mai gadi.
Wannan shine wanda nake so, Umar, wanda nake gaya miki ɗin.
Wannan ne Umar ɗin?
Eh, ni ne, eh wallahi Umar ba.
To ya aka yi zo nan gidan Malam Umar? Waye kaka nan gidan?
Ai direba na sa ya ɗauko shi a mota ya kawo ɗan ku gaisa.
A motar da nake hawa Nuratu? Motar da nake hawan kika sa aka ɗauko na yaron a ciki? Gaskiya rashin mutuncin naki ya kai. Ni fa ina ganin take-taken ki Nuratu, anya ba rashin duka ba ne kuwa? Umar ko?
Eh, Umar Hajiya, Umar sannu.
Kana ji na?
Na'am Hajiya.
Da Allah ina so idan ka fita daga gidan nan ka manta ma da ka taɓa sanin nan unguwa. Gaba ɗayanta ma ba wai nan layin ba, kuma ba na so ko kaɗan ko da wai in ji an ce an ganka a cikin unguwan nan. Yawwa, shine magana. Ai kowa ya san matar shi Umar. Duk wanda ka gani ya ce zan auri wance, wallahi ya san matar shi. Ita kanta matar ta san mijinta. Ita kanta Nuratin da kake gani yarinta ce ta sa, amma ta san waye mijinta.
To shikenan Hajiya, ba komai.
Haba.
Nuratu ni barin je sai mun yi waya kenan.
Sai na zo.
Ina? Ina? Na zaki? Wallahi sai in miki dukan tsiya. Zauna, zauna, dawo. Ba za ki bi shi ba. Da ke kika kawo shi? Wallahi Nuratu ki kiyaye ni. Wannan yaron zaki aura? Allah ya kiyaye.
Ni dai ina son shi domin shi ne zaɓina.
Saboda Allah Nuratu, yanzu ke in ban da rashin mutunci da rashin mafaɗi da biki san ciwon kanki ba, har ki rasa wanda zaki ɗauko min ki ce zaki aura, sai ki ɗauko min shushaina mai wankin takalma ki kamun. Haka ake yi? Shine mijinki? Ke kanki kin san bai kamata a ce wannan zaki aura ba. Akan me zaki ɗauko shi ki kawo min shi?
Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam.
Hajiya, ai ina daga can na ji ana ta hayaniya na ce da.
Ga wadda ta ɓata min rai? Wai ta rasa wanda za ta ɗauko ta ce za ta aura Tukur, tsakani da Allah wai sai wanki mai wankin takalmi? Haba Tukur, kai ma aika mata faɗa.
Eh, ai hajiya ke kika yi mata alƙawarin ta kawo miki duk wanda take so zaki aura mata. Kuma ta kawo hajiya, ai sai ki cika mata alƙawari ko?
To amma wai kai Tukur ma me ya kawo ka cikin wannan magana? Kuma da kake cewa alkawari ne mata, da ne mata alkawari ka ji na ce mata ta kawo mun mai wankin takalmi? Haka na ce cewa ne ta kawo duk wanda take so zan mata auren soyayya, amma ban ce mata mai wankin takalmi ba. Ai ka san ba mijinta ba ne kai ma.
Kuma wallahi hajiya magana ki gaskiya ne. Kin ga baiwa Allah nan idan ta ɗau 1000 ta bani a gabansa, mutumin nan kika san dan dai ni ma ya gani garjejen ƙato ne mai ƙarfi ma kamar ya bige ni ya ƙwace wallahi a bayan idanta.
To ai shekara ake bai karɓi 1000 ba, dole ya ji haushinta.
Na ga alama ne ma.
Shikenan je ka, na ji.
Eh, a jaju. Ki ne ki yi ƙoƙari ki nemo miji ko? Insha Allah ba miji ba ne.
A zaune fa yake a guri ɗaya, ba wai yawo yake.
Kin mai shiru. Da yake da gurin zama ya sunan shi? Ya sunan shi? Sunan shi mai wankin takalmi. Mijinki ne? Ke da kanki ki kalli kanki ki ga yadda kike. Ko biki san abin da kike ciki ba, to ki je ki duba madubi ki gani. Kuma ki kalle ki ki gani katin kawai da kike sawa a wata bai isa ya riƙe shi a shekara ba wannan kuɗin.
Yana fa da sana'arsa.
Ca miki akai kullum ake kai wankin takalmi, shi yasa kwanaki da ke da kawai kuka kwashi takalma daga gidan nan kuka fita da su, na ga ko kwana ɗaya ba a yi ba an je an dawo da su, ina faɗa ina cewa kun ibi takalma za ku je a batar da su. Ashe shi kika je kika kaiwa saboda wahala.
Zaɓina, ku bar mini zaɓina.
Zaɓina dai shi ne burina.
Umar,
Na'am.
kada ka damu. Ka san komai na duniya kasuwanci ne.
Gaskiya ne.
Ana ƙirga riba, ana ƙirga
Asara.
asara.
Gaskiya ne.
In Allah ya da za mu ƙirga ribar mu nan gaba.
Ni zan baki haƙuri saboda ban fahimce ki ba, na ki binki gidanku, amma yanzu wasa farin girki.
Shikenan, na gode.
Ni ne da godiya.
Bari in je gidan in ƙarasa wasu.
To shikenan na.
Ya garin?
Lafiya kalau wallahi.
Ya dan wanke min takalmin na abu shaf shaf, ka san domin yau ƙauye zan je. Dan wanke min da Allah.
Gaskiya ka yi haƙuri, wallahi bana cikin yanayin yadda zan iya wanke ma takalmi.
Ban gane ba, to me ya faru?
Ka duba yarinyar nan, ba ita ta makale min ba.
Ina jin ka.
To wai yanzu na je gidansu wata tsohuwa ta kore ni.
Aka kore ka?
A to ni din me da ba za a koran ba.
Duk sanda yarinyar nan take yi maka amma har aka kore ka?
Wallahi kora ta take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu dan Allah kai haƙuri, wanke mini takalmina dan Allah.
Ni fa na gaya ma ba zan wanke ba, bana cikin yanayin yadda zan wanke dan Allah.
Ba za ka wanke ba?
To ka ɗauka ka wanke, kai ka fiye magana kamar a kukuturu. Ga abin da ake gaya maka kai kana wata magana daban.
Ina ta sauri in zo gun ka za ka wanke mana takalmina, amma kuma ka ce kai ba za ka yi ba. Wanda da kuka bata ma domin ka samu ma baka.
Kai kuma ɗan son banza kullum a sama kaman jemagi. To wallahi in ka ƙara zuwa inuwan nan yana nuna ma ƙarfin talauci. Ragargaza ka zan yi wallahi.
Roƙon ku nake, ni kar ku raba ni da shi. Yau gashi zan barka.
Hajiya, ai na gama duddubawa gaba ɗayan gida ban ganki ba. Na zaci ma ko kin fita ne. Ashe kina nan a zaune. Me kuma ya sa ki tunani, Hajiya?
Akwai abin da zai sa ni tunani ne, Nuratu, ban da ke? Ni ke ce kawai ke sa ni tunani a rayuwa.
To, Hajiya ki yafe min, ki gafarce ni.
Na ji, Nuratu.
Na'am.
Ba wai shawarar ki nake nema ba, ba wani abu, kawai abin da nake so ki min, ki yi haƙuri ki auri Siraj. Kawai ni abin da nake so kenan, ki aure shi.
Ba wai na ƙi magana ki ba ne, Hajiya. A matsayina na ƴarki ki cika min alƙawarina da kika ɗauka. Na za ki aura min wanda nake so. Ina nufin Umar. Gaskiya na ji daɗin wannan ziyara da ka kawo min. Gashi kuma Hajiya ba ta nan bare ku gaisa har ta fahimci abin da ake ciki.
Kwantar da hankalinki Nuratu, wannan zuwan da na yi zuwan ki ne ba zuwan Hajiya ba. Lokacin da zan yi zuwan Hajiya na musamman ne zan zo in gaida ita. Don haka duk lokacin da ta dawo ki sanar da ni, an jima ne, da daddare ne, gobe ne, da safe zan iya zuwa sai in gaida ita.
Ai da wuri ma za ka ji kirana.
Allah. To shikenan, ni zan zo in koma.
To shikenan, idan Hajiya ta dawo zan sa direba ya zo ya ɗauko ka da mota.
In ya zo in ta dawo ɗin sai ki gaya mar sai zo. To sai an jima.
Bari in taka ma.
A'a, yawa, a ba ki zaman ki, zaman ki.
Roƙon ku nake, ni kar ku raba ni da shi. Yau gashi zan barka, duba ido kuka.
Ƙasar nan da kake gani, kowa ka gani zaman kansa yake yanzu. Hey.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba.
A ka dawo?
Wallahi na dawo.
Sannu da zuwa. Daga ina haka ne?
Ai daga gidan su Nuratu na fito.
To,
Wato an samu wanda yake hure mata kunne.
ha. To da ta ce maka an samu wanda yake hure mata kunne kuma bata gaya maka an samu wanda zai buɗe mata kunne ba?
Na'am.
Ba a samu wanda yake buɗe mata kunne ba? Baka gane ba ko? To ina nufin yadda ka ji ta gaya maka an samu mai hure mata kunne, ya kamata ka koma ta kuma gaya maka kuma ga mutumin da ya kamata ya buɗe mata kunne. Shi ma baka gane ba ko? Ina san ba za ka fuskanta ba. To idan ka je ta gaya maka yadda abin yake, sai a haɗa lissafi sai ka gane cewar kai ne a ciki. Ina nufin tunda ni na hana ka ka je neman auren Nuratu, kai kuma da taurin kai irin naka na 'ya'yan zamani Da ba ku sa a gaya muku magana ba. Ka koma ko ka nace ka bi ta, to shine abin da nake nufi. Kai, bari in gaya maka, dan duniya ne fa ni. Ni fa na haife ka kafin ka taka ƙasar nan, sai da na taka ƙasar nan, kuma na taka na je gurare da dama a duniya. Ba za a gaya ma magana ka ji ba, kana ne. Tashi ka ban guri. Yaran zamani, soyayya ta kuma guda nawa take? Yaushe kuka iya soyayya? Mu da muke kwana a gidan matan namu.
Gaskiya na ji daɗin da ka ce yanzu za a fara. Na gani. Sai dai gaskiya ina so duk sanda za ka zo gurina ka dinga ɗan sa kaya masu kyau.
To shikenan, ki kwantar da hankalinki, in dai wannan ne an riga an wuce gurin. Zan yi ƙoƙari tun lokacin da zan dinga zuwa in yi ƙoƙari ina ɗan canja wayan da suka ɗan fi wannan, amma in kika dubi wayannan ɗin ma za su yi sallah fa, ni ban ga wani aibu a cikin su ba.
To, gaskiya na gode sosai.
Kin gode da ni ka ji ki. Ke fa ba ƙaramin abu ake miki a burge ki ba. Amma kin san wani abu, zan yi abu ɗaya ƙwarƙwara guda ɗaya da zan burge ki.
Menene shi?
Yau. Zuciyata zan cire, ki nuna min wani ɗan gurbi ko rami da zan ajiye ka a ciki. Lokacin da zan dawo gurin ki sai in ɗauko zuciyar sai in sa.
Ai na yi maka yardar da ba sai ka ajiye shi a gurin. Amma ina zuwa.
Waye za ya ja da ikon Ali sai bakin
Lafiya lau. Lafiya kalau. Kai kaɗai bata fito ba kenan?
Eh, bata ƙaraso ba.
Ikon Allah. Kai Tukur.
Na'am Hajiya.
Zo. Je ka yi wa Nuratu magana da Allah.
To.
Ce ne ta fito.
To an gama.
Da Allah ka yi haƙuri, kakka damu. Insha Allah, in Allah yadda za a cimma gaci wata rana.
Ba komai, yawwa.
Da ɗan jira, ka ɗan yi haƙuri da Allah. Ka ɗan yi haƙuri.
Eh, ba matsala.
Yawwa, kakka damu.
To.
Har kin dawo?
Dama Hajiya ce na ji kamar tana hira da wasu kuma na je.
Wai yanzu muna nan da ke har kunnen ki sun ji abin da Hajiya suke faɗa. Kina da kunne.
Assalamu alaikum. ‘Yar hajiya, ‘yar hajiya, ‘yar hajiya. Yawwa, ina ‘yar hajiya? To hajiya na nan na neman ki a ciki. Eh. Eh.
To, a me wannan?
Ai ‘yar hajiya, wannan farin kuɗi kenan.
Ni kuma fa?
A a a a a. Ai ‘yar hajiya, zan je in sanar hajiya na ganki da jakarki kin tafi makarantar Islamiyya. Ido na bai nuna miki ba. Ki sha zaman ki ki huta, ‘yar hajiya. Ai ban kai ki ba, ‘yar hajiya.
Nuratu, haka kika lalata mai gadin nan, 1,000 fa kika bashi.
To ya zan yi?
Gaskiya ne. Ni yanzu kin ga zan tashi in je, dan yau ban yi komai ba, zan je in dan yi wasu dan ayyuka haka.
Kai, tun yanzu?
To wani guri zan je gurin wani mai gidana mai hali dubu. Wani kamfani hali dubu. Wallahi in na mishi polish 3,000 yake bani mutumin nan, saboda yana tausaya min wallahi, yana da kirki.
Gaskiya bana son tafiyar kai yanzu.
Kawo nakin dan goge miki makan tafiya.
Kai, gaskiya bana son ka dinga wahala sosai.
Kuma in dai aka haife ka ka turo duniya ka gamu da ita. Sai dai kawai Allah ya mana mai kyau.
Ita dai tana son shi domin shi ne zaɓinta.
Yanzu ke saboda Allah da Annabi Nuratu, wannan ba abin kunya ba ne a ce wannan yaron zaki aura?
Ai Hajiya, ina ga ba abun kunya ba ne. Ba zai zamo abun kunya ba saboda kin ga daga ni har shi ai Allah ne ya yi.
Haka ne, to ki yi haƙuri. Amma dai kin san akwai tsohon alkawari na cewa za a haɗa ku aure da Siraj ko?
To ai ni ban san da wannan tsohon alƙawarin ba. Sabon na sani wanda ke da kanki kika yi.
Kwarai fa haka ne, ni da kaina na yi. Amma kin san zan iya janyewa, ni yanzu na janye nawa na ban nashi saboda ko gudun matsala.
Ina roƙon ki arziki Hajiya, kar ki janye alƙawarin da kika yi. Saboda kar ki janyo wa kanki mummunan matsala.
Roƙon ku take don kar ku raba ta da shi. Roƙon ki take umma, roƙon ka take abba, domin ku bar mata zaɓinta.
Yaro yaro ne bai san abin da ake hangowa ba.
Domin ku bar mata
Yanzu me abin yi?
Abin yi shine kawai ki mun waya, kina mun waya za ki ganin Allah yadda na zo kaman aurgo ne za ki gani.
Kamar yadda zan iya biyo ka har gida bayan ka koma kenan.
Yawwa kin san.
Yawwa, salamu alaikum. Allah ya taimake ki da girman kujerarki. Nuratu ƴar gidan Hajiya.
Direba, yanzu za ka ɗau mota ka kai shi gida.
Na'am. To, an gama Hajiya. Saura magana ɗaya tak ta mai. Eh. Yawwa.
Wannan zai yi?
Ai wannan na gaya miki sai ma mun ɗara Zaria.
Ke kuma da kaɗan yi magana kawai sai ki ɗau 1000 ki ba mai gadon nan. Kin zama mai dubu dubu fa.
Sai da hakan ai.
To ni barin zo in ji.
Eh. Ai ƴar gidan Hajiya ba ta da bakin ciki.
Ki wannan ma ji da shi. Kin ji?
To shi kenan.
Sai mun yi waya.
Eh.
Eh, mu je.
Ai ƴar gidan.
Roƙon ku take don kar ku raba ta da shi. Roƙon ki take umma, roƙon ka take abba, domin
Abin da yasa na ce ku zo ba wani abu ba ne sai illa shawara nake so in baku, don ba zan ce umarni ba, ba umarni ba ne. Amma ina ga idan kun yadda kun karɓi maganar da na zo da ita, to za ta zame muku alheri a rayuwa.
Eh. Ai Hajiya da na ji kiranki, ana san kiran alheri ne, shi yasa ban yi ƙasa a gwiwa ba na ce bari in zo. Eh, kuma ni na riga na san cewa batu ne na albashi. Har na ma fara lissafin ma zan aika kuɗi gida ne abubuwan da.
Haba Tukur, haba Tukur. Yanzu kai duk alherin da ake maka a cikin gidan nan, me yasa kake son nuna zalama ka ne da ƙauyanci irin wannan da son kuɗi? Duk alherin da ake maka a gidan nan har sai ka tambayi albashi? Albashin nan na ga ce nake ko lokaci ba fa sai lokaci ya cika ba ake baka.
Gaskiya ne. Tuba nake yi.
To ni ba wannan ba ne.
To.
Jummala, ga ki ga Tukur.
Na'am Hajiya.
Eh.
Shawara ce nake baku, idan kuka yadda kuma za ta iya zama alheri.
To alhamdulillah.
Me zai hana da ke da Tukur ku yi aure?
Ai Hajiya wannan shawara ta yi. Allah ya yi wa Hajiya albarka. Allah ya ƙara zumunci. Ai na yanke.
To ni dai na gaya muku abin da yadda nake so kenan in zai yi.
To. Amarsu ta ango.
Yanzu za ka yi murna? Ka manta irin cin mutuncin da kai ma?
Eh, ai haka soyayya take. Wata muguwar yunwa nake ji ne a ranar kuma ba na gane fari ba na gane baki.
Shi ne kai min wannan cin mutuncin.
Ai sai dai ai haƙuri kuma.
To Hajiya, na ce maimakon mu ta kwan gaba kwan baya, idan har akwai wata matsala ne gwara ki gaya mun saboda kan mu zo duk mu ji kunya. Na san dai nauyi kike ji, wataƙila in akwai matsala kin kasa gani, to ki gaya kawai, ba wani abu.
Gaskiya ne, haka ne Alhaji Hamisu. A gaskiya ni dai ta ɓangare na wallahi ba wata matsala. Amma ta ɓangaren Nuratu nake tunanin akwai wata matsala, ko wani take so ni daban ko me, ni abin da dai ban gama ganewa ba kenan. Amma da Allah kar ka gaji, yanzu ma ka ƙara min kwana 3. In ya so wannan shine ƙarshe. Duk yanda ma za ta yiwu zan san yadda zan yi a shawo kan abin. Insha Allah.
Shi gwara in yin in bari bari ba. Ana mun waya. Eh, shine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A asibiti? Emergency? To ga nan Siraja ne ya accident.
Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, Alhaji Hamisu, idan ka je asibitin ka ji kowane asibiti ne ka yo waya sai ka gaya mun nima.
A'a.
Kwata-kwata da ni wallahi ban taɓa zata a rayuwata zan samu mace kamar ki ta zo ta jajirce ta ƙeƙesa ƙasa ta ce ta ji ta gani tana sona ba. Duk da sana'ar da nake yi ba wata sana'a ba ce ta ku zo ku gani. Sana'a ce ta wankin takalmi da gyaran takalmi da faci da sauransu. To amma sai ga shi a gidan kuma an nuna ba a sona, amma kika dage dole kika ce ke dai ni kike so. Wanda akwai wani daban wanda yake son ki, wanda ya fi ni kuɗi, yana da mota ma da sauransu. Sunan shi Suraj ko? Ni na kwana biyu ma bana ganin shi, wai yana ina ne? Kin san su sun saba zuwa Dubai, America da Ingila da sauransu, ko ya tafi business?
To ai tsaya ka ji in baka labari ma, ni ban gaya maka ba. Siraj dai sun yi hatsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi. Yanzu ma zancen da nake gaya maka ma Allah masa rasu.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Amma gaskiya tilan da yake miki wannan ɗinkin fa.
Allah.
Allah, wai nawa kike bashi ne yake miki wannan ɗinkin?
Zaɓinta, ku bar mata zaɓinta. Zaɓinta don shi ne burinta.
Ya Allah ka haskaka ƙirjina ka ɗura min san manzon Allah. Wai,
Kaya yanzu. Wai ƙwayan na yanzu baka daina sha ba ne?
Eh, bata ragu ba. A'a, amarya, amarya. Amarsu ta ango. Amarya kin sha ƙanshi. Ai tun da na ga ina ji anguwar gaba ɗaya ta turare da ƙanshi. A'a, amarsu ta ango, ango ka sha ƙanshi. Allah ya arziki da mara kwabo.
Kirarin da kamun.
Eh.
Da kai kana cewa mai dubu dubu, ni yanzu dubun ma guda uku na ba.
Fararen uku ne?
Eh, riƙe su, ka daina mun gori.
Eh, a koya mata yayi. Kuma ka sha ƙanshi, wallahi ta koya mai. Wallahi ta koya mai. Shi ma ya zama damuna bakin mugunta. Ya Allah ka haska ka ƙirji na ka ai na ji sharar na fa na bata. Ni ma zuwa zan yi dan more arziki na. Allah wallahi. Kai.